الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقى ما درجة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar a Lahadi, daren Litini. Yau muna 27 ne ko da takwas? Na'am? 25? Na'am, 25 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda ya daidai da 9 ga watan 8 shekara ta 2026. Mun haɗa wannan masallaci kamar yadda muka saba, masallacin Ummina Aisha da ke layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana, a nan unguwar Dosa da ke cikin garin Kaduna a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Sharhu Manzumatul Manhajul Haq, na babban malami a Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin Albadar, hafizahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na biyu daga fara karatun littafin. Mun yi muƙaddima kuma mun shiga cikin baiti na farko. Ina ga muna layi na ƙarshe, inda mala ya ce wa tariqil qaumi huwa tariqul mustaqim alladhi la ijaja fihi, tariqun nabi wa sahbihi al-kiram. Ina ga abin da zai fi mana mu dan koma baya kawai mu ɗauko, saboda fashin karatu kusan biyu da muka yi a baya, na sallah Allah in ba dai masu ƙoƙarin muraja'a sosai ba an dan manta. Mu ɗauko daga farko ko da ba mu faɗaɗa ba, saboda fahimci gabar da kyau, ba nisa muka yi ba da farkon ko. Malace sharhul manzuma, fashin bakin abin da wannan manzuma ta kunsa shine farko ya kawo mana baiti na ɗaya. Baitukan mu guda nawa ne, Malam Yunus, gaba ɗaya a littafin? Duk wanda ya duba zan yi ta yara ala tsitsitsi. Kun manta a mukaddima mun ta maimaita baituka ne, inda an ce yawan miliyoyi ne kowane baiti ɗaya na naira, to yana gaya maka da wani ma yanzu ya gama haddansu. Baituka 65 ko? Allah ya yi albarka, ko da shida. Baiti na farko mala ya ce fa ya sa'ilan an manhajil haqqi yabtaghi suluka tariqil qaumi haqqan wa yas'adu. Mala ce ya kai mai tambaya game da tsari ko tafarki ko hanya ta gaskiya, wanda yake fatan biyayya ya bi hanyar da alƙaumi suka bi. Alƙaumi su ne muka ce suwa ne? Na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam, na biyu as-sahaba al-kummal alladhi waffaqahum Allah kenan. Su ne waɗanda Allah ya ba su cika ta imani da komai nasu ya kai yanda Allah yake so. To alƙaum a nan yana ɗaukan ma'anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Ya kai wanda kake so ka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗoɗar babu kwana, da kuma tafarkin waɗannan mazajen farko ɗin wanda suka yi ɗauko addinin kuma Allah ya yarda da su. Wa yas'adu, kuma ya kai wanda kake so ka rabauta, matso kusa, akwai magana. To sai ya tsaya ana ya ce bada'a rahimahullahu, Malam Nasiruddin Sa'idi, Allah ji kansa da rahama, ya fara hadhihi al-manzumatul azima, wannan waƙe tasa mai girma, bi hadhan nida'i, da wannan kira, dan ya ce fa ya kai nida'an nasihil mushfiqil murabbi, kira irin na mutumin da yake mai nasiha. Duk wanda ya maka nasiha alkhairi yake nufin ka da shi, ko dai alkhairin yana nuna maka abu mai kyau ka bi, ko kila ma kana kan mai kyan ya tabbat yake karfafan ka, duk nasiha ce. Ban an ce ana ma wani nasiha ba yana nuna wai laifi yayi ba lallai, a'a, yana yin abin da ya kamata kuma ake karfafan shi kan abin da ya kamata, ita ma nasiha ne. Ina fata mun gane. Shi yasa ka ce addinin nasiha gaba ɗaya ma. To wannan mai nasiha Al-mushfiq al-murabbi, mai tausayi wanda yake mai rainon al'umma, yana so ya ga sun tsira. Faƙala, ta yadda muka ji Malam Nasiruddin Sa'id ya ce, fa ya sa'ilan an manhajil haq, ya kai mai kira mai tambaya game da hanya ta gaskiya, ai abin nufi, ya man yuridu li nafsihi manhajal haq, ya kai wanda kake son makanka tsari hanya ta gaskiya. Saboda in kowa ya tsira kai baka tsira fa, ba a tsira ba fa. Ba ko ka gane Malam Yusuf. In kowa zai tsira, in mu ma ba mun jima aljanna ba, to da sauran aiki. Ya Allah a cika sa, eh, da rahamanka ya Allah. Kun fahimci maganan? To ya kai wanda kake son bin makanka hanya na gaskiya, wa tariqal mustaqim, kake so kaga ka bi hanya madaidaiciya, wal hadwil qawim, da kuma shiriya wanda take daidaito ba karkata, alladhi takunu bihi najatuhu, ya kai wanda kake son bin wannan hanya wanda ka san cewa akan wannan hanya ne akwai tsiranka, wa falahuhu, kuma akan wannan hanya ne akwai rabautanka, kubuce ma abin da kake tsoro da samun abin da kake nema, wa sa'adatuhu fid dunya wal akhirah, ya kai mai san bin wannan hanya wanda take janyo farin cikin duniya da lahira. Malai ce wa hadha tasihun niyya, wa fi hadha, a cikin wannan baiti da kira da yi akwai magana mai girma, tace tasihun niyya, inganta niyyanka ka gyara ta ta zama mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu. Tso zuciya in te kyau, ina ne muhallin niyya? Muhallu hal qalbu, ita ce aqida Ahlus sunna wal jamaa. A zuci ake niyya ba da furuci ko aiki ba. Shi yasa duk malamai, manyan malamai na hadisi da manyan marubuta suke buɗe littafansu da hadisin innamal a'malu bin niyyati ko bin niyya, ko duk ya zo a haka. To wannan ya nuna ana so mutum ya gyara niyyarsa fi su'ali a yayin da zai tambaya. Duk abin da za ka yi tambaya game da addini, ka yi shi domin Allah, kar ka yi don ƙure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ala tir ala wadarai da mutumin da zai je koyi ilimi don ya zo ya gwara kan wanda ba su sani ba, ko kuma ya zo ya kawo jayayya mara amfani a cikin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya maraba da irin waɗannan mutane. To kaga a nan wani zai zo zai ga malaminsa ne, wani ma dattijo ne, mahaifiyarsa ma kila ya koyar da mahaifiyarta. Ana samu wannan, musamman na faɗi mata ne saboda galibi za mata na saurin girma, amma shi zai taso sai zo sai ya ƙure wannan malami, saboda a san su yanzu sun taso sun kawo ƙarfi. Ana Allah ya yafe wa malamanmu duk kuskure suka yi, da kuskuren su ka zama abin da ka zama mahaukacin banza. Ka fahimci magana? Kuma su da sun zo lokacin da karatun ke da wannan sauƙin, kai ba za a ji ɗuriyarka ba, ba za a ji ɗuriyarka ba. Ko ba gani ba? Yanzu ba su iya tashi su je, wani ma online yake karatu, mutum ya taka har Maiduguri a ƙasa don ƙaniyarka, kuma kai tunanin ba abin nan ba ne. Wannan lokacin da ya da baƙar wuyar da ya sha, kai in aka kawo ɗanka yanzu ka je islamiyya kai mai bulala, cire shi kake ka zagi malami ba. Amma su albarkan su kai kuɗin Laraba, su kai na wankin allo, a zana mutum saboda kuskure kaɗan, kuma gobe shi zai riga kowa zuwa, kuma ya ce Allah gafarta malam, kai kuma yanzu ɗura musu a shari'a kake. Wa huwa amrun tamussul hajatu ilaihi, wannan kyautata niyyar yan uwa al'amari ne da ake da matsananciyar buƙata gare shi. Faminan nasi, domin akwai daga cikin mutane, in ji malam, man la yuwaffaqu li salahin niyya, wanda ba a datar da shi da kyakkyawan niyya ba, kyawun niyya, fi su'alihin ya tashi tambaya. Ba gani ko a Ramadan an zo tafsiri, shi yasa an kada karatu wasu malaman ma cewa suka yi gaba ɗaya su ba su rinka amsa fatawoyi da tambaya ba, saboda kawai sun gane sai an ma wani, kai ma sai a turo maka. Allah ya kyauta ya gyara, ɗaliban ilimi a gyara hali. Wa salahuha, da kuma gyaruwan niyya ɗin, wannan akwai wanda ba a datar da shi da wannan ba. An yanwiya sa'ilu, ta yadda shi mai tambayan zai yi niyya bi su'alihi da tambayan saraf aljahli, ya zamto cewa so yake ɗauke ma kansa rashin sani, an nafsihi ga barin kansa, wa an ghairihi, kuma in ya ɗauke ya sanar da wani shi ma ya amfana. Wa an yakuna fi sulukihi wa sairihi, kuma ya kasance a cikin tsarinsa da tafiyarsa ila rabbihi, zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba yana yi ne don ya kasance ala siratin mustaqim, a hanya madaidaici ba.
Wala ala jaddatin sawiya, kuma ba yana yin tambayan ba ne dan kawai zamto a wani tafarki. Jaddatin sawiya shine siratul mustaqim. Ba yana yi ba ne dai zamto a daidaitacciyar hanya. Allah ka tsare mu. Kaga ko ana aka gama littafin nan an gama aiki. In wannan ne kadai rubutun da ke cikin littafin nan aka ce kowa ya tashi an gama littafi, to malam yayi littafi babba babba, saboda in har zuciya bata ginu ba, shi yasa duk abin da zai kawo ya fara kawo wannan. Dan duk karatun da a gaba, duk yanda ka gane shi, in wannan bai samu ba to gini ne akan iska. Allah ya tsare mu. Malam ya ce da malam ya ce an nahjil an manhajil haq, akan tsari ta hanya wanda take ta gaskiya. Yace al manhaj, abin da ake nufi da manhaji, huwa at-tariqul bayyin al wadih, ita ce hanyar da take a sarari kuma tas kowa na gane ta. Wa manhajil haq, har wa yau dai manhajil haq, hanya ta gaskiya, huwa sabil, shine tafarki, alladhi yabtaghi an yaslakahu almuslim, irin tafarkin da ake so kowane musulmi ya bi. Wa tariqu allati yamdi alaiha fi aqidatihi, kuma ita ce dai hanyar da ake so, ita ce ɗariƙan gaskiya da gaskiya. Kun fahimta? Ita ce ɗariƙar da ake so mutum ya bi, yamdi, ya rinka gudanar da rayuwarsa yana tafiya alaiha a kanta. Na farko fi aqidatihi, akan aqidansa, dan aqida ita ce rayuwa. Wa ibadatuhu, da kuma bautan Allahnsa, wa khuluquhu, da ɗabi'unsa wanda zai mu'amala da bayin Allah. Sannan sai malam ya ce, daidai nake ne? Yabtagi ko? Yabtagi suluka tariqal qaumi haqqan wa yas'adu, yana mai neman bin hanyar sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da magabata, hanyar nan ta gaskiya kuma ya wanda kai kake so ka rabauta. Ai abin nufi, yabtagi bi su'alihi, ya kai wanda tambayar da kake yi nema kake yi ka san an manhajil haqqi, hanya ta gaskiya, alladaini al'amraini, waɗannan al'amura guda biyu, wanda na farkon su shine suluka tariqal qaumi haqqan, wanda kake so ka sanya ake bin hanyar magabata na ƙwarai na gaskiya, wa an yas'ada fi duniyahu wa ukhrahu, kuma ya kai wanda kake so ka rabauta a duniyanka da lahiranka, su ne al'amura biyu. Ya ina zan bi kuma ya za a in samu. Fa jama'a bainal wasilati wal ghaya, a ciki sai aka haɗa mutum alwasila, hanyar da ake bi din, wal ghaya, da kuma ƙurewan abin da ake nema. Qala Ibn al-Qayyim, wannan yasa malam Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa da rahama, ya ce fa ha huna amran, a wannan wuri akwai al'amura guda biyu. Na farko tariqatun, ita ce hanyar da ake so a sani dan abin ita ake tambaya akai ko, wa ghayatan, kuma abin da ake so a cimma na manufa shine rabautar duniya da lahira. Fa tariqu, dan haka ka sani hanyar da ake bi din, alhuda, ita ce shari'a ko ita ce abin da aka yi ta turo annabawa su zo su ja mutane gare shi, ita ce dalilin abubuwan da aka saukar da littattafai domin a same ta. Dalikal kitabu la raiba fihi, mene ce a gaba? Hudan lil muttaqin. Wal ghayatu, abin da ko ake so a cimma makura shine as-sa'adatu wal falah, ya za a ji daɗin rayuwa kuma ya za a rabauta a lahira. Wannan shine fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. Faman lam yasluk hadhihi tariqa, ku sani duk wanda bai bi irin wannan dariƙa ba, lam yasil ila hadhihi al-ghaya, lalle ba zai taɓa yiwa ya cimma wannan manufa da yake nema ba. Ba za ka tashi kana so ka tafi Kano ba sai a ci an ganka a Kafancan kana ta lulawa kana gaba, to Lakwaja za ka in ce ko Benue. An fahimta? To kamar haka abin yake. To nan fa sai yanzu ne za a tashi karatu, nan muka tsaya ko? Malai ce wa tariqil qaumi, tafarkin waɗannan mutane nagartattu kuwa, huwa tariqul mustaqim, shine tafarki madaidaici, alladhi la ijaja fihi, wanda babu karkata a cikinsa, ba a wuce iyaka ba kuma ba a kasa kaiwa ga buƙata ba. Wanne ne shi? Malai ce a sarari yake, duk wata ɗariƙa ƙyale ta, a zo ga tariƙan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ɗariƙar manzan Allah, hanyar tafarkin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi, saboda shi kaɗai ne Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shirya. Duk wanda ka bin ba annabi ba yana ƙarƙashin kullu bani adama khata'u, duk wani ɗan adam da ka sani mai kuskure ne.
Mafi alkhairin masu kuskure ko su ne masu gyara. To amma akwai wani ko roƙonka abu zai ce kai mishi dan Shehu, haka zai ce ai mai dan Shehu. Ba gaske ba ne. Ai ko dan Annabi ka ce, in ba kana nufin soyayya ba ne, kuskure kai. An fahimci magana? Eh, kana nufin dan soyayyanka ga manzo Allah, wannan daidai ne, sai ai maka. Amma wani ce a sa ni akwai abin da nake nema, ce za a samu dan alfarman Shehu Tijjani, ko kwana 3 ba a yi ba, na ji wannan a kunni na. Wallahi tallahi, wallahi ce an samu dan Shehu, dan Shehu. Da Shehu zai leko da bindiga zai bi ta kanku. Shehu ya ga abin da ya gani. Shehu ya san Allah ba wasa ba. Mala'ika Jibrilu kansa idan ya sauko da wahayi ya koma, mala'iku suka tambaya ma za qala rabbukum, sai ce qala al-haq, qala al-haq. Hadisi na can, mala'ika Jibril kai YYG. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da fuka-fukai ne, a wata riwayan 600, a wata riwayan 2000, da kowace ɗaya zai iya halaka duniya, kamar yadda aka iya fasa kwai da hannunka, zai iya halaka duniya da abin da ke cikinta. Sanda za a cire ran mala'ika Jibril, duk zai zubar da fuka-fukan nan gaba ɗaya, ya sujada, malakul maut ya zara ran shi. Waye shehunka kuma? Allah na cewa muta'in samma amin, nazala bihi ruhul amin. Duk ɗaukar ran da mala'ikan mutuwa ke yi, an umarce shi ya ɗauki na 'yan duniya gaba ɗaya. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. A'a, yawma tarjufur rajifa, lokaci ɗaya aka ɗauke rayuka. Shi yayi ya zo ya ce ma Allah ta'ala mata kullu man fil ard. Allah ya ce man baqi wa huwa a'lam. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Allah zai ce waye saura? Ya ce duk ƙasa an mutu fa. Ya ce waye rage? Ya ce saura wanda suke sama, wa hamalatul arsh, masu riƙe da al'arshinka, wa Israfil da mai busan ƙaho, wa ana da ni ɗan saƙon, wa anta alhayyul ladhi la tamut. Sai kai rayayyen da mutuwan bata isa ba, kai kai ta bata isa ma ta iko da kai ba. Sai Allah ta'ala ya ce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, falyamut kullu man fis sama. Su ma na saman ɗibo rayukansu, an gama. Yau abin ya tashi, an iso wurin. In suka mutu zai zo ce Allah ba kowa a sama. Saman nan fa hadisi ya tabbata sahihu Muslim, ba inda zaka sa hannunka haka faɗin hannunka ba ce mala'ika ya cike wurin yana bautan Allah. Cike take ɗib da masu bautan Allah. Shi yasa nake faɗa muku wannan ibadan da kuka muna yi gata aka yi mana, ko ba mu yi ba wallahi wanda ba su sabo sun gama aiki. Alfarma Allah ya mana ya ce mu bauta mishi, ba wata tsiya ne gare ka ba, taimakon ka aka yi. A ƙarshe adibin nan ke so in kai muku gare shi na girman ka gane ba wani Shehu sai wanda ya bi Allah, ba wani wali sai mabi sai wanda ya bi Allah da gaske. Shi ne gaskiyar magana. Da aka taho, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ce da shi ya ɗauki ran Israfil, bayan ya ɗauki hamalatul arsh, masu riƙe da al'arshi zai ɗauka, wanda Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Zai ɗauki rayuwansu, zai ɗauki na Israfil mai busan ƙaho, sai ya rage daga shi sai mala'ika Jibril, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ce da shi falyamut Jibril, mala'ika Jibril ɗin shi ma a ɗauki ransa. Duk wancan ɗauko rayukan da yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da an faɗa da ya aikata. Amma ana cewa ɗauki lan mala'ika Jibril, sai ja da baya, ya ce ya Rab, a yamut Jibril? Yanzu mala'ika Jibril shi ma mala'ika Jibril shin kan ashe zai mutu? Sai Allah ta'ala ce da shi uskut, huwa khalqin min khalqi khalaqtuhu lima ra'ait. Shi ɗin halitta ne daga halittu, tsakanin kafin da nunin muka halicce shi. Innama amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Allah ta'ala ce halitta ne daga halittuna, ɗauke ransa. To a nan ne sai zubar da waɗannan fuka-fukan da riwaya ta ce ko 600 ko 2000, ko wata ɗaya za ta yi halaka duniya. Sai a zararan mala'ika Jibril yana sujada. Daga nan Allah zai ce mai man baki, shi ma ya san abin da zai biyo ba. Sai Allah sai ya ce da Allah subhanahu wata'ala ni kaɗai na rage, sai kai rayuwar da baka mutuwa. Sai Allah ya ce to ɗauki ran kanka da kanka kai ma ya susa ta ganka. Shine mala'ika yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai ce wallahi yana fara taɓa ran shi, zai ce ma Allah subhanahu wata'ala yana rantsuwa da girman Allah, Da ya san haka fitar rai ke da azaba da musifa da bala'i, wallahi da ya ƙara tausaya ma muminai yayin da yake cire musu rayukansu. Shine faɗin Allah ta'ala, wan nazi'ati gharqa wan nashitati nashta. Ina rantsuwa da mala'iku yayin da suke fisgar ran mara mutuncin mutum, mara bin Allah, mai saɓon Allah, kafiri ko mujrimin musulmi, gharqa, fisga na rashin imani, na rashin tausayi. Tunda akwai imanin, imanin ma yasa za a cire ran. Wannan shitat, ina kuma rantsuwa da mala'iku yayin da suke cire ran mu'minai. Ya Allah, ka samu ne dan tsarkin sunayenka. Nashtan, Allah ta'ala ce sannu a hankali a cire ran, ka ji ana wani a sa ko za a sa oxygen. A'a, oxygen din jannatin ce wa nahar, an riga an gama. Duk wani abun da zai riƙe na kuɗi ya gama ƙirga su. Duk wani mu'amala da zai yi da mace an gama, 'ya'yan da zai haifa an zo an gama, numfashin ma ƙididdigaggu suka rage, abinci kam an gama ci yanda ka san sahur, to sai dai buɗe baki a aljanna ko inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba. Eh, ko dai inna shajarataz zaqum da a shiga, ko kuma kulu washrabu hani'a, ba na ukun su. Wallahi ko ka zama mutumin kirki ka huta, ko an zo lokacin da mutane sun gama hutawa da bala'inka da ƙetanka da zaluncinka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Duk wanda kuka ga ya mutu a duniyan nan, mustarihun ne ko mustarahun minhu, ko dai shi ya je ya shiga hutu, kamar yadda malam da Ahmad Bamba muke fatan yana hutu, ko shine ya zo rufe majalis ya ce za a ɗan huta, ko ya ce ya kamata a huta, ko za a huta, ashe aljanna ne insha Allah. To haka akwai waɗanda kuma yanzu koyo aka faɗe su sai ka ji a ranka Allah ya isa tsakaninka da su, kuma suna nan a doron ƙasa har yanzu wannan bai zama musu darasi sun fara shirin tuba ba. Mai hankali da shi ke gane kukan kurciya jawabi ne. Tariqun nabi sallallahu alaihi wasallam wa sabihil kiram radiyallahu anhum, ita ce tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa masu karamci, Allah ya ƙara yadda a gare su. Fal muradu bil qaum, dan haka abin da ake nufi da al qaum huna a wannan baiti, ai abin nufi al kummal, waɗanda suke Allah ya ba su cika ta kamala ta imani da daidaito a cikin addini. Alladhina waffaqahumullah, kun gani ko, wanda Allah ya datar da su azza wa jalla. Kuma datar wannan da ya musu lil inayati bil khairi, shine zaka gansu kullun suna kiyaye aikin alkhairi, kullun rayuwansu a cikin alkhairi zaka ganta ba ta da ta biyu. Wani irin alkhairi? Ilman, ko dai ta hanyar koyan alkhairin ko koyar da shi, wa amalan, ko kuma ka gansu suna aiki da abin da Allah yake so na alkhairi din. Fakanu, da wannan sai suka wayi gari suka kasance qudwatan, abun koyi, liman ba'dahum, ga wanda suka biyo bayan su. Allah ka sa mu dace. Qala al-Auza'i rahimahullah, Imam al-Auza'i Allah ya masa rahama ya ce, isbir nafsaka ala sunna, kai ka falallashi zuciyarka ka tsaya akan sunna, ko ka tafi inda bai ta ba wahala ake sha. Haka Imam al-Auza'i ke nufi. Kai haƙuri ka zauna akan sunna, duk abin da aka ce sunna ne, ko za su hana ka, kai jira, Allah zai kawo ka san shi, kuma nashi yafi nasu. Ka gane ko? Annabi Yusuf ba haƙuri yayi akan cutarwar mutane ba, sai gashi ya fito a minista. Kai ga Obasanjo can ma a nan kusa, yana nan ma a raye bai mutu ba. Ko yanzu ka je Adamawa za a nuna ma gidan rodin da ya zauna. Ko in ka ga ran da ya fito kamar an kwato shi daga gidan zu. Ka je kai gwagulin za ka gani ran da ya fito daga gidan yari. Amma haka ya zo ya dinga gasa ma mutane abin da ya gasa musu. To wani ya yi haƙuri akan iskancin duniya, sai kai sunna ta gagare ka zama? Kawai kana cikin sunna, mai yinka da sunna yi ka da sunna, mara yinka da sunna ya kama gaban shi, ba mu da kes, ba mu da kes. In dai baka sunna ba mu da kes da kai, amma ka yi wallahi shine zaman lafiya. To shine sai mala ya ce waɗan kai ga malam Auza'i ya ce isbir nafsaka ala sunna, ka haƙurtar da kanka akan sunna. Waqif haisu waqafa alqaum, ka tsaya inda magabata na ƙwarai suka tsaya. Alqaum ana as-salafus salih, ka tsaya inda magabata na ƙwarai suka tsaya. Wa qul bima qalu, ka faɗi abin da suka faɗi. Shi yasa wani muka ce da shi, in ka ce ustazu ya ma kuskure, sai mu ce ka yi haƙuri kuma a yi sulhu a gyara, a yi ma ustazu nasiha. Amma in ka ce ustazai sun zage ka, ka ce muna cikinsu, a mu ma mun zage ka, in dai ustazai ne da gaske Kun fahimci abin da nake nufi? Ɗaiɗaikun mutane za su iya kuskure, amma ka ɗauki kai kuɗin goro wa tsarin da shi ne tsari na gaskiya, ka ce shi bai maka ba, to kai ɗin munafiki ne. Abin da suka faɗa ka faɗa, Allah yana sama, Allah yana sama, Allah ya daidaita al'arshi, Allah ya daidaita al'arshi. Duk wanda zai zage ka ya zage ka a kai, wanda zai so ka ya so ka a kai, wannan kes ɗinsa ne, mu ba mu da kes. Ina fata an fahimci wannan. Wa qul, duk abin da Ahlus sunna suka faɗa kai ma ka faɗi irin shi. Wa kuffa amma kuffu anhu, ka kama bakinka kai shiru akan abin da suka yi shiru akai. Wasluk sabila salafika salih, ka bi hanyar magabatanka na ƙwarai, dan su ne fitillun rayuwa. Fa innahu, domin bin tafarkin magabata na ƙwarai ɗin nan da wancan abin da aka ce ka yi a baya, ya sa'uka, ya wadatar da kai, ma wasi'ahum, abin da ya wadatar da su. Imam Malik, Allah ya ji kan Imam Malik da rahama, ya ce ba abin da zai gyara ƙarshen al'umman nan sai abin da ya gyara na farkonsu. Ta ce gaskiyar magana, kuma ita ce abin da ya kamata duk musulmi na ƙwarai ya rayu a kanta. To saboda haka ka tsaya, abin da ya wadaci Sayyidina Abubakar da Umar, kai ma ya wadatar da kai. Duk abin da zai iya wadatar da sahabi, to kai a nawa kake da har ba zai ishe ka ba? An fahimci wannan? Allah ya mana gamdakatar. Malam sai ya kawo ta magana mai kyau, ya ce wa kataba Umar bin Abdulaziz ila rajulin. Umar dan Abdulaziz, kaji yanda malam littafan sunna su ne rayuwa. Jifa wai daga can zuwa nan, ji magabatan, an ɗauko ma Ibn al-Qayyim, an ɗauko ma Imam al-Auza'i, yanzu an koma Umar bin Abdulaziz. Kuma da aya da hadisi ake tafiya. Dan Allah za mutane su shirya in ba da wannan ba? Ya za a yi tatsuniya, ka zo kai ta surfafa masa habbai zagi, ka zagi na Aisha, ka zagi Sayyidina Abubakar, kawai da molanka ake addini, tatsuniya, ai ta muku karerai, kuna ta shafka kuka, kuna sa baƙaƙen kaya, kuna dukan jikinku. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In kun ce ya faru, a ina ya faru? Kun ce ai Karbala da wane ne, kun gama zagin Madina, kun zagi kaza, kun ma ce kasan nan ba ta da wa ya faɗa muku? Al-isnadu min ad-din, isnadi yana cikin addini. Sammu lana rijalakum, ku gaya mana wurin wa kuka ji. Ana kama hanya zaka ji ƙarya ne. Ko Zariyar magana ba a cikin ƙwarbai ma ba za ta fita, a cikin city sai ta zama ƙarya kafin a je gyalle su. Babu, babu. A ci tsoron Allah, a gyara hali, a tuban mu Allah. Umar ɗan Abdulaziz ya ce salamun alaik, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai bawan Allah. Amma ba'adu, bayan haka, fa inni usika bi taqwallahi, ina maka wasulci da mafi alkhairin wasiya shine ka ji tsoron Allah. Wal iktisadu fi amrihi, kuma ka daidaito akan al'amarin Allah, kar ka kauce, kar kai sama, kar kai ƙasa. Wattiba'i sunnati rasulihi, kuma ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da daɗi ko ba daɗi a ranka ka riƙe, ita ce mafita. Wa tarki ma ahdatha al muhdithun, kuma na hore ka da ka bar duk abin da wasu masu kirkira suka fara a cikin addini. Al muhdithun, masu kirkira a cikin addini. Goban wani ya kirkiro iPhone 20 Pro Max, ku bi wannan, ba bid'a ba ce. Saboda wasu 'yan cakuɗa takaddun saboda sarrai sai su ce maka to ai hawa jirgi ma bid'a ne. Lada nawa ne an hau jirgi, lada nawa ne an hau jaki? Sai ka gaya mana. Wannan ai duniya ce. A duniyance ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ce antum a'lamu bi umuri duniyakum. Duniyar ku ce ta rage muku, ku kuka fi kowa sani, ku dai kiyaye halal da haram, na gama da ku. Amma wanda ya zo ya ce akwai lada, to nan ne kai bid'a. Man ahdatha, ya ce fi amrina, ba fi duniya, fi amrina hadha. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin al'amarinmu wannan, ya ce to Malam Umar bin Abdulaziz ya ce ka kyala wanda suka yi kirkira, wanda suka kirkiro wani abu ba'da ma jarat bihi sunna, bayan sunna ta riga ta tafi, ta gabata, ta tafi akan cewa abu kaza sunna ne, sai wani kuma ya zo ya kirkiro wani abu nashi na daban. Wa kufu mi'natahu, kuma an riga an wadatar da su daga wahalarta. Duk wani wahalan an riga an hutar da mu, an gaya mana abin da za mu yi, ba sai mun tauhal da kanmu ba. Thumma alam, wa da nake manasiha, annahu lam takun bid'atun qattu, ba taɓa samun wata bid'a ba da kai da ɗaya da ɗai, ba taɓa samun wata bid'a ba illa wa qad madha qablaha ma huwa dalilun alaiha, face sai da ya wuce akwai wani abu da ke nuni a kanta. Ita ce maganar Imam Malik, za mu sake dawowa. Yake cewa ba za a taɓa samun wata bid'a ta tsaya ba sai an kashe sunna inda take. Kun gane? Da ya ce zai wazifa da yamma ran Juma'a bayan la'asar, ka ce to ina za mu kai azkarus sabahi wal masa?
To na annabin wa za mu kai ma? Ko shin ko za ka yi mana nashi ne? Ai ba ta yi ba malam. Duk abin da kaga bai da tsayuwa yanda ya kamata, to ba addini yake ba. In dai addinin nan ne, ina muku rantsuwa da Allah, da bai cika ba da annabi na nan a raye har yanzu. Saboda abin da aka yi koshe yake nan, ya cika addinin ya kaza, sai da ya tabbatar an kai geji sannan Allah ya ɗauke shi. Sai da aka kai inda za a tsaya, fitilan hasken ya shiga ko ina sannan ya juya. Amma yanzu ka zo ka ce ai to eh mun san yayi, amma dai ka san ba za ka ce bai da kyau ba. Wallahi bai da kyau in dai da na annabi a wurin. Ya matsa. Malam Usaimin, Allah ya ji kansa da rahama, cewa yayi idan ka ga ana neman wani ya istinbadi, ya istihadi, ya wane ne, to ba fa samu nassi ba ne a maganar da ake. In aka samu hadisin da ya magana ko kalma uku ya faɗa, in dai ya inganta hadisin, to kowa ya ja bakinsa ya shiru. In dai hadisin ya nuna yayi bayanin kansa, shikenan, ba buƙatan wani. Malam ya ce ba za a taɓa samu wata bid'a ba face sai da wani dalili da aka fake da shi ya gabata kafin a yi wannan bid'a, wa ibratun fiha, da wani abun lura ko wata fassara da aka ba wannan abu. Yace dan haka nasiha na gare ka, fa alayka bi luzumi sunna, na hore ka ka luzumci sunna, ko da yaushe a ganka cikin sunna. Fa innaha, domin ita sunna ɗin nan da nace ka riko da ita, bi idnillahi, da taimakon Allah, laka ismatun, kariya ce a gare ka. Yanzu a je filin alkiyama a ce wa ya sa ka kaza, ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na karanta ya ce a yi kaza. Kai ko wa ya sa ka kaza, ya ce Ibrahim Alzazzaki ne daga Zari ya ce mu yi kaza. Wa Allah zai saurara? Wa Allah zai saurara? Kuma amsa mana, kuna magana ciki ciki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma matsorata ne? Haba, ku ban kunya mana, kuma ana karatu da yanda ya kamata. Ba wani wanda zaka je ma, ko shehin malaminka ne ko mahaifinka ne, ka je kai wani abu a tsare ka a ce. Shi yasa Malam Ibn Qayyim ya ce abu biyu ne, lima da kaifa. Lima, dan wa kai aikin nan? In kana da amsan komai, kana da lima da kaifa akan kowane aiki, a ran alkiyama ka tsira. Dan wa kai? Dan wa kai shine maganin ikhlasi, niyya, yi don Allah. To mun ji kayi don Allah, ka samu 50%, amma sai an ci maki 100 ake zuwa aljanna. Kaifa, ya kai aikin, waye gwaninka, waye malaminka, waye nuna maka? Wallahi ko babanka ka nuna ba za ka tsira ba, sai dai ka nuna sunna. Shine ce laka isma. Shi ba littafin nan da gaske ne, manhajul haq din ne, kuma haka za a karance shi, haka za a fahimce shi, kuma haka za a aiki da shi. Na yi muku Tariqus Salihin darasi 159, ɓargon roman ibada dai da komai na a ci bulus yana Tariqus Salihin. To wallahi nan sai kun yi zufa. Eh, nan ɓarza za a yi da gaske, maza gumban dutse. Eh, aƙida ce za a yi na da gasken gaske, kuma a yanda ta zo aka za a tafi, manhaj aka ce. Shi kanshi mai maganan sai ta fata-fata da shi wata rana ta wuce, kuma shi ma dole da'a zai yi, saboda annabi ne ya magana. Fa inna sunna, domin ita sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, innama sannaha man qad alima ma fi khilafiha, wanda ya sunnanta ta, Allah ta'ala ya sunnanta ta ne, ya sa ta ne ta zamto hanya, saboda ya san akwai waɗanda akwai abin da ke saba mata, min al khata, na daga kuskure ko zunubi na kuskure, wazzalal, da zamiya. Allah ta'ala ce abu sunna ne dan ya san za a samu kurakurai kuma za a zame, amma in an riko da sunna to an tsira. Wal humqu, ya san kuma abin da zai faru na al humqu shine ƙarancin hankali, wat ta'ammuq, da kuma aukawa abin da zai cutar da mutum da gangan. Wani hankalin shi bai gane ba, wani da gangan zai auka. Sai Malam Umar bin Abdulaziz ya ce da shi, farda li nafsika bima radiya bihi alqawm. Allahu akbar. Farda li nafsika bima radiya bihi alqawm li anfusihim. Ya kai wannan bawan Allah, ka yarda ma kanka, ka yarda, ka miƙa wuya, ka rayu bima radiya alqawm, da irin abin da magabata suka yadda da shi, li anfusihim, ga kawunan su, suka karar da rayuwarsu akai. Wallahi da akwai abin da ya fi shi zama tsira, shi zaka ga sun bi. So da haka duk inda ka ji sahabbai sun bi, ka bi kawai. A ce ma zamani ya canza, to ku yi gaba, mu ko muna wurin sahabbai. Ko ba haka ba ne? Wallahi muna wurin Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Fa innahum, domin su sahabbai fa, An ilmin waqafu, akan ilimi suke tsaye dodar. Sahabi ibadan ma da ya iya ta tambaya yake akanta. Sayyidina Abubakar ka gani fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya sa shi limanci da bai da lafiya, amma sayyidina Abubakar ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, koya mun addu'an da zan rinka yi a cikin sallah a tahiyata ta ƙarshe kafin ya sallama. Sayyidina Abubakar fa ba dan unguwar Dosa ba ne, ba dan Kaduna ba ne, ba mutumin Zaria ba ne, duk da dai da ya zo a Zariyan da na ji daɗi, amma yau na yi saranda. Sayyidina Abubakar ba Quraishi ne, ba Larabe ne, duk larabcin da za ka yi a duniyan nan ya riga ka sanin, amma ya ce a koya mishi, bai ƙirƙiro ba. To shi ya sa malai ce akan ilimi suke tsaye, sai da suka koya sannan suka yi. Wa bi basarin nafidin kuffu, sannan kuma a bisa basira ne sahabbai suka kame, ba su kutsa cikin wasu lamurra da magana da wanda yake cikin wasu lamurra da magana ba, ba su kutsa ba. Kamar misali abin da ya shafi sifar Allah da abubuwan da suke gaibu, ba su kutsa ba, sai kawai sai ce ma Allah shine mafi sani, alimul ghaibi, Allah ce shi ya san me ke kaza, shikenan. In sahabi ya tsaya kan magana, kai ma ka tsaya. In ya fassara, ka fassara daidai fassaran shi. Kana nufin kaza? Eh, yanda dai ya faɗa haka nake nufi. To baka ganin kaza? A'a, bana gani tun daga maganar sahabi, bana gani. To baka ji an ce kaza ba? Ai mu mun toshe, in sahabi ya magana ba mu jinka. Da sahabi ya magana mu mun zama kurame, ba za mu fahimce ka ba ma, ko kai ta yi ba za mu gane ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam stam ya ɗauka ya buga akan biyayya gare su, ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Ya san an gane karatun, amma ya ce addu alaiha bin nawajid, ku yi riko da sunnata ni Annabi sallallahu alaihi wasallam. In bana ne, ce ga khalifofi na nan guda huɗu, surukai na ne su, na aura a gidan biyunsu, na ba biyunsu aure. Su ne na aura a gidan Sayyidina Abubakar da Umar, na ba Uthman da Ali. Haka ne ko ba haka ba ne? Da san an gane, amma ce addu alaiha bin nawajid, ba fa da wasa ba, ku riƙe sunnan da kuka gansu akai da tumaran haƙoran. To sai malai ce wahum kanu ala kashfil umuri aqwa. Sahabban nan sun kasance in dai akan al'amari ne su gan shi a sarari, yanda ko an yi burin-burin za su iya kwaranye shi su gane an shigar da wani datti cikin addini. Aqwa, sun fi kowa kaifin hankali da gane wannan. Wa bi fadli ma kanu fihi aula, kuma da falalan da suka kasance akan addini nan kafin kai ka zo, shi ya cancantar da su, yasa aka ce a bi su. Fa innahum sabiqun, ka gani ko? Domin su ne suka rigaya. In sallah ne, kafin ma kakanka ya zo duniya su suka ce sami Allahu liman hamida. Bilal ya ladanci, Sayyidina Abubakar ya limanci, dukkaninsu sahabbai ne. Sayyidina Uthman ya gina masallaci. To waɗannan duk wani abu na falala su as-sabiqun sun riga sun gabata. Allah ka ba mu danshin su. Wala in kana al-huda ma antum alaihi, idan ko har kuna ikirarin cewa abin da kuke kai shine shari'a, sabanin abin da sahabbai suka fahimta, laqad sabaqtumuhum ilaihi, to kenan ku kun riga su zuwa ga shari'an da Allah ya ce ai. Ka ko ga wanda ya faɗi wannan bai ma san Qur'ani ba. Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, idan har wanda za su zo suka yi imani da makamancin abin da kuka yi imani da shi, cewan Allah ta'ala kuka yi imani da shi, kusuwa ne? 'Yan Najeriya, 'yan Afirka, su Mala Abdurrahman Sudais? A'a, sahabbai ake magana, har sai sun bira abin da kuka bi. Mala ce wala in qulta hadatha ba'dahum hadathun, in ka ce to mun jima sahabban mutanen kirki ne, amma ai sun yi ridda bayan Annabi ya mutu. In har ka faɗi wata magana cewa ai sun ƙirƙiri wani abu, sai na Abubakar ya hana na Fatima zakka, duk yana cikin ƙarerayin Shi'a wannan, yana cikin ƙarerayin su, ƙarya suke yi. Wallahi bari ku ji ƙaunar da Sayyidina Abubakar yake manna na Fatima, da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jibinta al'amarin na Fatima zuwa ga Sayyidina Abubakar, ya wuce duk inda wani mai hankali zai iya misaltawa. Ku je ku karanta Huqbatun min at-Tarikh, ku ga isnadi masu rai. Lokacin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya zo zai nemi auren na Fatima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya kawo sadakinta. Sai na Aliyu bai da kuɗi lokacin, bai da kuɗi, sai silken yaƙinsa, kuma ba zai yi kai aure baka da kuɗi ba, ba zai yi ba. Dole sai ka kawo wani abu na dukiya da zai zamto. Wannan auren sadaka da aka yi ta yi a baya a ƙasar mu na Hausa, Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi, amma kuskure ne, kuskure ne. Man istata'a minkumul ba'a, ba'an nan dole kuɗi na ciki. Ba yanda ya ba mutum aure bai da abin da zai iya riƙe aure da shi a babin imani na ɗan adam da yanda rayuwa take, saboda aure ɗawainiya ne. Fatashqa, haka Allah ya faɗa mu annabi Adam. To shi ne sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo sadaki. Sai na Aliyu silkensa ya ɗauka, silken yaƙinsa ya ɗauka, ya tafi masayina Uthman da shi. Ya ce masayina Uthman, ka siya wannan silken yaƙin nawa, ina so abu ne ta so min. Sai na Uthman ya ce, ya za ka sai da silken yaƙi? Jihadi na iya tasowa a koda yaushe, kana so ne a je jihadi baka? Ka ji fahimta sahabbai ke son taimakon addini. Ya ce ai kaji maganan auren na Fatima ne taso. To shine sai na Uthman radiyallahu anhu ya ce, nawa za ka siyar mu? Suka yi ciniki da Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman ya ce ina zuwa, ya je ɗauko kuɗin. Ya ce to ba ni ga kuɗinka. Ya karɓa, ya ba Sayyidina Aliyu kuɗin. Ya juya zai tafi, sai ya kira shi. Da ya kira shi sai ya ce mai, to ga kuma gudunmuwa na ni na biki na baka, sai mayar mai da silken. Kun fahimci magana? Da kuɗin nan suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce Nana Khadija dama ta mara su ko a lokacin, bai ce ina su Ummu Salama gwaggwanninta innanta su wane ne ba, sai ce ina Sayyidina Abubakar. Ya ce gani. Ya ce je ka siya mana na Fatima duk abin da kaga za ta iya buƙata a gidan mijinta da wannan kuɗin. Ashe sadaki na yarinya ne, ba na gida ba ne. Shi ma kuskuren da ake kenan. Nata ne, ita za a ba, in ba ta da hankali a ba wani yayanta babba ya riƙe. Shi ma kuma in ba mugu ba ne mai cinyewa, ya je zuba a shago kuma su karye, ai ta wallahi tallahi jari ya zo ya karye. In rikici kun ga zai yawa, kawai ku je can New Kaduna ku sai neman filin da ke da CFO ku siya mata. A hankali ta hankali fili ya ƙara kuɗi, ko su ɗan 500,000, 600, miliyan 1 suka ƙaru, sai ku ciro mata riban ku bata, ku gwada hankalinta, ku ƙara siyan filin da uwar kuɗin, ku rubuta wasiya kuma kar ku mutu ya zama bala'i, cewa wannan kuɗin nata ne da kaza da kaza. Daga cikin waɗanda suka yi wannan abin ya ban sha'awa akwai Malam Muhammad Bello Ahmad Al-Adamawi. Wata mata ce ta zo gidansa, ba ta tana da ɗan damuwa na kai haka kaɗan. To kawai sai ta zo da su fridge ɗinta da wasu abubuwa haka na kayan ta tarkace. Matan na wata rana ta sa kafa ta fita, wallahi har Malam Adamawi ya rasu bata dawo ba, har ya rasu. Sai gashi Malam Adamawi ya bar wasiya, wannan kayan na matan nan ne, in an ga za su lalace a yi musu darajan kuɗi, a saida ajiye kuɗin, duk da Allah ya sa ka ga danginta ko ta dawo a basu. Kaji yanda ake son musulmi na gari. Allah ka ji kan Malam Adamawi da rahama, Allah ka sa aljanna makomarsa. Ku zo mu je kan lokacin mai ƙari. Mala ya ce fa ma ahdathahu, ba wanda suka, in ma ka ce abin da ya faru, fa in qulta hadatha ba'duhum hadathun, ai bayan su abubuwa sun faffaru, har wasu sun yi ridda kamar yadda can muka faɗa. To fa ma ahdathahu illa man khalafa sabilahu, ba wanda ya farar da wani abin da ya lalata addinin sai wanda suka saba musu, irin Shi'a da yan bid'a. Wa raghiba bi nafsihi anhum, kuma ba wanda zai farar da wani abu ya saba ma na sahabbai har ka ce wani abu ya faru, ba wanda zai iya yin haka har a samu matsalan face waɗanda suka kyamaci su sahabban nan, suka sa ma kansu kyamatan sahabban. Walaqad takallamu minhu bima yakfi, domin su dai sahabbai in dai maganan addinin nan ake yi, to sun riga sun faɗi abin da ya wadatar da kowa, sun riga sun faɗi abin da duk in kana da hankali sun wadatar da kai. Wa wasafu minhu ma yashfi, kuma sun siffanta addinin nan da abin da zai warkar da kowa ba tare da ya ji kaikayi a kansu ko akan addinin ba. Fama dunahum, dan haka duk wanda yake ƙasa da sahabbai kuma yake so ya ci gyaran su, ya kwana da sanin cewa muksarun shine wanda yake tauye addinin ba sahabban ba. Wala fawqahum mahsarun, kuma waɗannan sahabbai ɗin dai ba duk wanda ya ce zai yi gaba da su to gajiyayye ne, ya wahalar da kansa, ba zai iya ba. Walaqad qassara anhum aqwamun, haƙiƙa wasu mutane sun tauye mutuncinsu da darajarsu da alfarmansu, fajafau, suka yi musu jafa'i, suka rinka zagin su kamar yadda 'yan Shi'a suke la'antansu. Wa tama anhum akharun, Wasu kuma suka yabe su yaban da ya wuce hankali, suka rinka cewa sai na Aliyu ma Allah ne. Faghalau, waɗannan sai suka wuce iyaka, ba su tsaya inda Allah yake so ba. Wa innahum baina dhalika la'ala hudan mustaqim. Waɗancan wanda suka wuce iyakan da waɗannan da suka gaza, to a tsakaninsu akwai wata shari'a mai kakkiya, ita ce sunna, ita ce saƙon da Malam Umar bin Abdulaziz ya bayar. Sai Malam ya ce wannan gaskiya ne. Wa qad qala Allah ta'ala, ai haƙiƙa Allah madaukakin sarki ma ya faɗa ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, magabata kuwa na farko daga cikin masu hijira da ansaru, walladhina taba'uhum bi isan, da kuma waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Su waye wanda suka biyo bayan su da kyautatawa? Su ne masu siffofi guda biyu. Na farko, ko mu ce uku, wanda suka yi imani da irin abin da suka yi imani da shi. Na biyu, suka yi riko da irin shiryan da suke kai. Na uku, suka roƙa musu gafaran Allah. Wannan shine biyo bayansu da kyautatawa. Kai imani da abin da suka yi imani da shi, ka kamanta. Na ce ka kamanta don ba za ka iya kamansu ba, amma fa tashabbahu ko in lam takunu mithlahum. Na uku shine kar a taɓa jin mummunan magana daga bakinka akan sahabi, sai dai addu'a. Shine rabbana ko fi wal ikhwani alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan. Allah karkasa wai mu ne za mu kullaci sahabi, kai Allah kai mana tsari. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa da rahama, ya ce fil Madarij salikin, a cikin al Madarij salikin ya ce wala raiba, babu ko kwanto yan uwa, annama kana alaihi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa ashabuhu, abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance a kansa shi da sahabbansa, ilman, wannan abin ilimi ne, wa amalan, ko aiki ne, wa huwa ma'rifa, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kasance a kansa na ilimi da aiki, wa huwa ma'rifatul haqq, wanda shine sanin gaskiya, wa taqdimuhu, kuma in ka san gaskiyan ka gabatar da shi akan san ranka, ka gabatar da shi akan san ran mutane, ka gabatar da shi akan kwaɗayin duniyanka, ka gabatar da shi akan tsoron wani kowaye shi, wa itharuhu, da fifita abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke kai, ka fifita shi. Zai iya yiwa ka rasa kuɗi saboda sunna, ka yi haƙuri ka rasa kuɗin saboda ka tsaya a sunna. Allah zai baka abin da ya fi shi, ya ma riga ya baka in har ya baka wannan shiryar. To fifita shi ala ghairihi, akan waninsa, huwa Siratul Mustaqim, wannan shi ake ce matafarki madaidaici. In dawo in sake muku a taƙaice don ku gane, don ban so a wuce nan ba fahimci wannan karatun ba. Mala ce wala raiba, babu ko shakka, annama kana alaihi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, lallai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akai na addinin nan shi da sahabbansa, ilman, tun daga abin da ya shafi ilimi, koyo da koyar da addinin, wa amalan, da aiki da ake wa addinin, wa huwa ma'rifatul haq, wanda ina nufin shine sanin gaskiya, abin da yake kai na sanin gaskiya, wa taqdimuhu, da gabatar da gaskiyan nan akan komai, wa itharuhu, da fifita addinin nan ala ghairihi, akan waninsa, huwa Siratul Mustaqim, shine abin da in kana kai ake cewa kana kan tafarki madaidaici. Ka kosan kullun rana akalla sai ka ce ihdinas siratal mustaqim so 17, wannan ma baka yi nafila ba kenan. Malai ce wa idza Arafa saliku makanata ahli tariqi as-sabiqina fihi lam yastawhish ko idan har wannan kai bawan Allah da kake tambaya kana so a nuna maka hanyar ƙwarai da zaka bi, idan har ka san makana ta ahli tariq, matsayi da darajar waɗanda suke kan wannan hanyar da kake so ka bi, wanda take as-sabiqina fihi, wanda an gabace ka a cikin ta, sahabbai sun gabata da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to in ka san darajanta, lam yastawhish, mutum ba zai samu rashin natsuwa ba, ba za ka samu wani damuwa da kunci da rashin natsuwa a rayuwanka ba don wani ya saba maka akan sunna. Sai dai ma ka tausaya mishi, ko ba haka ba ne? Sai dai ka ce ina ma da ya gane dan a tafi tare. Ma ka ce wai me yasa mutane ba su yi da ni? A za a yi su yi da kai, hanyar ku ba ɗaya ba. Kai ka taba ganin kwale-kwale a doron ƙasa yana tafiya ne? Ko ka taba ganin raƙumi yana gudu ne ba a sahara ba? Ba ka samu ba. Inda suke zuwa daban da kake zuwa daban. Idan muka iya identifying manufarka a rayuwa ba, ka da maka san mission ɗinka da wane ne da shirme za ka yi ta yi, shirme za ka yi ta yi. Akwai waɗanda dama tsarinka dole irin waɗannan zagin ka za su yi a tsari, dole ne, saboda kai hanyar da za ka bi ba ita suke so ba.
Wani ma cutar da kai zai kai, wani ma zai sa a ɗaure ka, kuma zai zo gidan rediyo ce ba shi ya ɗaure ka ba, amma baka sani baka sani. Da haka in za ka yi da gaske, ka san da gaske ake sunna, ba da wasa ba. Ba na cewa ka tsokano fitina ba ne, amma ka shirya in ta zo ka ce rabbana afrik alaina sabara. An gane? Allah ya datar da mu. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya ce fi Madarijis Salikin, ya ce qala ba'du salaf, wasu daga cikin magabata. Su waye magabata? Za mu sake maimaitawa: sahabbai, tabi'ai da wanda suka biyo bayan su. Suke cewa alaika bi tariqil haqq, muna maka wasulci da kai riko da hanya ta gaskiya, wala tastawhish, kuma kada ka samu damuwa ko rashin natsuwa liqillati salikin, saboda kaga masu bi ba su da yawa. Yanzu kaga masallacin nan kuna da yawa, kusan kowane kusurwa da mutane, amma inda ganga ake bugawa, kuke tsammanin yawan mutane? Kun fahimci magana? Da sai abin da ture mabuzu naɗi. Wani ma fa kai, wallahi ba haushe yana da matsala. Wai ganga za ga ana buga ana biki fa, kuma waɗannan 'yan kallon ba mai kuɗi sai waɗanda su ake ma bikin. Wai sai kaga wani fa talla za shi, amma sai ya aje tallan kawai ya ta kallon kiɗa. Ka ji da ƙiƙi, shi Allah ya mai arziki amma yana bin waɗanda su ba su, yana taya wani ɓarna a lokacin shi. Da Allah ana yi ko ba a yi? Ana yi. To amma a kuɗin da aka yi musu tarbiyya na ilimi, akwai malamin mu Malam Sami Naka, Allah ya ƙara masa lafiya, mutumin ya wuri ne. Na taɓa zuwa wurinsa, da na je gunsa zan yi karatu sati ɗaya, wallahi wani abu ya daga ɗaki sai masallaci, daga wurin karatu. Wannan kuma ba fa nesa ba ne, bai wuce shekara ina ga 6 yanzu kafin COVID-19 ɗin nan, gab da COVID-19. Ya ce duk abin da zan ci bai so in siya, duk abin da zan yi komai, daga littafai sai masallaci sai bacci sai cin abinci, ko ziyara ban yi ba, wallahi ko ziyara ban yi ba, sai karatu. To wani tarbiya da Malam Abubakar Sami Naka, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, yayi shine ana karatu, wallahi mutum zai wuce, wani fa 'ya'yan shi da gani zai kai makaranta a mashin, kawai sai ga muna karatu a gefen hanya, wallahi sai tsaya kafa mashin ɗin, sai ya tsayar da wani mashin ɗin, sai ya biya musu kuɗi aka wuce mishi da yaran, kawai ya buɗe littafin shi ya zauna. Na ce tabɗija, wannan a Kaduna ne sai sun ce ma baka da fica. Haka suke yi, gani suke in zaka karanta addini kai a rayuwar nan baka da fica, sai an tafi an tafi a ficen kuma ka ciyar da su. Sai an zo maganar ficen, me ficen kuma sai su raina kansu. Ai an wuce wannan lokacin. A fica kan an gama, an gama, kasuwa ce. In dai fica ce a rayuwa a Najeriya ce dai kasuwa ce. In ka iya murza taro da sisi kawai kana da fica. Amma na rantse da Allah jahili bai da fica. Kuma in digirin ka 20 a turanci baka da fica, don komar rabbuka baka iya amsa. Ku bari mu rama kaɗan. Ba ina raina abin da suke ba ne, ai mu ma mun yi bokon, amma raina addinin ne bai da daɗi, bai da daɗi. Irin wannan ne ya faru lokacin in muka diran musu a yanda suka zo, sai wasu wanda kila ba su yi cakuɗe ɗaya da irin waɗannan mutanen ba, sai su ga kamar mun zafafa, sai a kira maka waya a ce kaza, a ce kaza. Yanda take haka take, kowa da baki da farin da yake gane karatu, kowa da yaren da yake ganewa. Wani da kai ta mai tsuran tafiya ne na aya da hadisi, shi wannan gananne ne a hanya ɗaya kuke. Wallahi wani tantirin ɗan iska ne, sai kai mai mathematics ɗin iskanci zai gane sunna ba abin raini ba ne. Haka suke, haka suke. Mu mun zauna cikin arna sun ci ƙaniyanmu. Wallahi ni ɗin nan arna sun mun bugun da hajjini sai da suka tara mu. Haka na rinka sa reza ina yanka cinya na don in matsa jinin da suka tara mu. Kuma ka zo kana gaya mana wani maganan ba mu sani ba, mu ne ba mu sanin ba. Kai ko zaginka ba a taɓa yi ba, ko zaginka ba a taɓa yi ba. Nan layin unguwanmu nan so nawa, ko lokacin rikicin Zangon Kataf, tsohuwa aka jawo tana jinya, aka sa mata fetur aka kunna mata wuta. Kana gaya mana maganan banza da wofi. Ba abin da za ka gaya mana, ba abin da za ka gaya mana. Kun san akwai bambanci ɗaya. Akwai malamanmu, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, amma a media suka yi shuhura, ba sa ko hulɗa da mutane a ƙasa ba. Ba sa hulɗa ba, waɗanda ba sa exposure ɗinsu bai kai ba, na rantse da Allah. Akwai waɗanda ba su da exposure na zama da mutane. Ai in kana da'awa kwar gidanka ai sallama ko ai nokin so bakwai aƙalla a rana a zo maka da matsala ta al'umma ka warware. Amma kana dawa sai dai a ganka a media, kana Abuja, kana Kaza, kana can state ɗin, ka tafi ƙasa kaza, me kai? An san ka a karatu dai a media, amma wallahi baka san al'umma ba, wallahi baka san su ba, wallahi baka san su ba. A zo ma da rikici mai taura kai, kuma talakawa su ganka tsundum a cikinsu, ko ka je Abujan ka dawo ku rusuna tare, shi da kake da'awa. Amma ma nan ba kana dai karantarwa. Kuma da yawa yanzu akwai malaman da haka suke a media aka san su, amma ɗawainiyan al'umma, tahammul na juriyan gwagwarmaya da al'umman, su ja mutane su sauka ƙasa a ci gwagwarmaya da su, ba sa yi. Shi yasa sai kai magana sai wani ya ce ma kayi kaza. Shi da za a mai rabin abin da kai experience, wallahi sai ya daina da'awa, wallahi dainawa zai. Mutum nawa ne ma suka je suka yi karatun har Madina, mutum zai je gama karatu ya dawo, ko a unguwansa bai sa arba'una hadith ba. Ka fito ka yi mana, ka fito ka yi mana, amma kai ta kushe wasu. Ko a magana ka ce kai ba komai kake magana kai ba. To mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhafu al-iman. To da haka mu imanin mu bai raunin da za mu yi shiru ba. In ka ga mun yi shiru, to maslaha ta sa muka yi shiru. In dai mun san mun magana za ta jawo barnar da ya fi amfanin da muke so, sai mu yi shiru. Amma ba za mu yi ma shiru don muna tsoron ka ba, kuma ba za mu yi ma shiru don kana da wani kwarjinin da ba za mu iya gaya ma ba. Na rantsewa Rabbul Ka'aba baka da wannan girma, wallahi baka da shi, sai dai mu maka kawaici. Amma wallahi yanda muke son sunna, wallahi ba mu son wani haka, ba mu son wani haka. Ya kamata a fahimci wannan karatun da kyau. In ba haka ba, wannan 2027 din na kula bari ake so a yi mana. Za a yi wasu wayau, kana da gidadanci, kana da karatu, amma kana da gidadanci, baka san zamani ba, baka san halin da al'umma ke ciki ba, baka san halin da al'umma ke ciki ba, baka san wahalan da suke sha ba. Za a amfani da kai a cimma abin da kai kanka gaba ba za ka ji da daɗi ba. Wannan motan da kuka turo a 2023, mai ta tsinana muku a yanzu? Mai ta tsinana muku? Ina ne? Lokaci ya cika, sai mu tsaya a nan. Ku yaƙuri, karatun nan haka ya zo kuma haka za a yi shi, a haka za a yi shi, saboda mu al'umma mu su ne mu. Bari ku ji, na rantse da Allah, mu ku muke so ku yi mana sallah in mun mutu. Shi yasa za ka yi mamakin kila a wasiyyan mu ka ga wanda muka bari ya mana sallah bayan mun mutu, kila kai a wurinka baka ɗauke shi bakin komai ba, ko kana mai kallon wani haka haka a addini. Amma mu wallahi mun gamsu da shi, saboda mun ga jarabawan da muka shiga ya tsaya ma addinin fiye da yadda kai ka kasa tsayawa a kai, wallahi. Saboda haka abin yake, nagarta ba dole sai kai malami ne zaka zama nagartacce ba, ba dole ba ne. Akwai wanda ba malami ba ne, mutumin kirki ne, bawan Allah ne, wallahi ba a ma san aiki alkhairin da yake ba, sai ya mutu kila za a ji abin da yake. Saboda haka mu bi a hankali. Al'umma ne ita ce al'umman mu, kuma duk wanda zai da'awa yanzu, komai duniya kowa malami, kowa zai iya kafa kyamara ya sa sifika ya ta faɗa abin da ranshi yake so. Amma haƙiƙanin masu da'awa su ne wanda yake cakuduwa da mutane, wa yasbiru ala adahum, yake haƙuri da cutarwansu. So nawa ne mutum daga ya ɗan samu buɗi sai ya tattara ya gudu ya bar mutanen shi? Majalisin karatu, majalisin karatu, akwai wanda kullum a media sai ka gan shi, amma raye sai mutum ya wata 2 bai zauna ya ce ma mutane innal hamdalillah ba, bai amsa musu fatawa ba, ya warware musu matsalolin aure ba, bai yi sulhu a tsakaninsu ba, bai kira a taimaki wani a haɗa ƙarfi da ƙarfe ba, amma ya ta kallon wasu wai ba su isa ba. To in kai ka isa, ka zo ka zauna kai aikin da ake yi. Don Allah ka zo ka zauna kai abin da ake yi. Akwai celebrities da awa yanzu, da'awan celebrity yayi yawa, yayi yawa. Ita kuma wannan addini yana neman jiddiya ne, ka yi da gaske, ka zama namiji, ka zauna da mutanenka. Waɗannan mutane talakawan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su, ba wanin su ba. In dalili ya sa zaka zauna da wani, ya zamto dai kana da network mai ƙarfi tsakaninka da su. Amma gaba ɗaya ba su da wani access da kai, sai dai su ganka a TikTok da Facebook. Me aka yi? Islamiyyun guwansu ma za a iya koyar da su. Ai in har kai karatu ko kai kaza, ka amfanar da mutane. Khairun nas anfa'uhum linnas, wanda yafi kowa amfani cikin mutane mai amfanar da su. Allah ya shiryar da mu, ya datar da mu, Allah kuma ya sa mu gyara baki.